A'a, mai kula da mutanen Nijar, ƙauyuka da birane. 'Yan Nijar mun shaida, mun ga musu shugaba shi ɗin ne. Tun da ya zo Nijar baya a tsaye baya zaune. Baya rintsawa, kullum hidima yake ta mutane. Yanzu
Allahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Alhamdulillah. Amma ba'd. Ihwatul iman. Na tattara ku ne ba don komai ba, sai don kowane magidanci a cikin gidansa, kowace matar gida a cikin gidanta, kowane yaro a cikin gidansu, kowace jama'a da take a cikin wannan jiha tamu ko wannan yanki namu, sun san cewar masifar rashin tsaro da rashin zaman lafiya nan da zubar da jinin mutum babu gaira babu dalili, bai ji ba bai gani ba, ya addabi kowa. Wajibinmu ne mu haɗu mu taru mu nema wa kanmu mafita mu da kanmu. Na sani cewa hukumar tsaro tana iya bakin ƙoƙarinta wajen daƙile wannan rashin imani da rashin mutunci da wasu al'ummatai suke gabatarwa. Sai na hango cewa akwai sa hannunmu, musamman mu da muke ansa sunanmu na musulmi. Ba za ta yiwu ba barewa ta yi gudu sannan ɗanta ya rarrafe. Wallahi ko shakka ba da yi, inda duk aka samu ɗan banza a cikinmu, to 99 cikin 100 ya samu goyon bayan iyayensa. Kuma tun farko ba su ba shi tarbiyyar da addinin Musulunci yake neman ɗa in ka haife shi ka ba shi ba. Tabaraka wa ta'ala bai yi kurin ko kuma su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi kurin akan cewa ka tafi ka ciyar da ɗanka ta halin ƙaƙa ko ta halin ƙaƙa ba. Bai yi kurin akan cewa ka tafi ka ciyar da ɗanka akan ko ta halin ƙaƙa ba. Amma tabaraka wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wannan aikin na wannan addinin, babu inda ba su dage sun nuna maka ka ba wa ɗanka tarbiyya ba. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Tabaraka wa ta'ala ya ce ku tseratar da kanku da iyalanku ga barin shiga wuta. Waqudu hannasu wal hijara, domin ita wuta fa makamashinta mutane ne da duwatsu. To wallahi wannan abin da tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wannan ƙonuwar da wannan bala'in na lahira, wallahi ba sai an je lahira ba, gashi mun fara ɗanɗanarsa a halin da muke ciki a yanzu. Amma abin da nake so in sani shi, dukkaninmu mazauna nan mu tattara hankalinmu waje ɗaya. Mun sani cewa jami'an tsaro suna iyakacin bakin ƙoƙarinsu wajen daƙile wannan rashin mutunci da rashin imani da wasu a cikin al'ummatanmu suke gabatarwa. Amma ina ganin kamar sun samu karayar gwiwa da ba za su iya ba har sai sun samu agaji daga gare mu.
Allah gafarta malam, mu yanzu da ka faɗa haka, ai babu wani tantama a kai, haka ne. Kuma ba mu san ta inda za mu ba da gudunmawarmu ba, domin dai mu ba mu da bindiga, ba mu da harsashi, balle wata igwa da za mu mayar da wannan cin kashi da ake mana.
Ai Hausa suna cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, ko ba haka ba? Dukkanmu nan idan muka haɗa kanmu muka dunƙule, mutanen nan fa mun fi su yawa, 100% mun fi su yawa. Saboda haka idan muka daure muka haɗa kanmu, za mu yi maganin su in Allah da bi iznillahi ta'ala.
Abin da nake so mu fahimta, taimakon jami'an tsaro don kawar da wannan masifu da suke addaban mu, ba sai muna da makami ba, ba sai mun ɗau bindiga ba, ba sai mun ɗau takobi ba, ba sai mun ibi duwatsu muna jifan masu laifi ba. A'a, kamar inda na faɗa da farko, ka shayar da ɗanka tarbiyya irin ta addinin Musulunci shine 99 cikin 100 wajen hana shi aikata mummunan al'amari. Ka koya masa tarbiyya ya ce Allah Ubangiji ya ɗora maka, ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka. Mu sani cewa mu iyayen yara da Allah Ubangiji ya ba mu kiwon su, bai fa ba mu kiwon su sasakai haka kawai ba.
Da haihuwar yuyuyu gwanda ɗa ɗaya ƙwaƙƙwara. Idan har ba za ka bai wa 'ya'yanka tarbiyya ba, samun su ba shi da amfani. Domin me? Za su zo su halaka al'umma, su lalata al'umma, kai ma su halaka ka, su kuma su zama rayuwarsu ba ta yi musu albarka a duniya ba, ba ta yi musu a lahira ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mu iyayen yara, dukkanin 'ya'yan da muka haifa ababen kiwo ne, kuma an ba mu kiwo. Ɗazu na faɗa, wallahi summa tallahi, inda za mu ba wa 'ya'yayenmu tarbiyya kamar yadda ake da buƙata, wallahi da ba mu samu jerin 'ya'yan banza irin yadda muke da su a halin yanzu ba. Addinin Musulunci ya tanadi haɗin kai, ya tanadi shawara. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, walau abincin da za a ci a cikin gidansa, yana shawarta abokansa. Saboda haka yana da kyau ya zama jami'an tsaro mu ba su shawarwari ko da na fatan baki ne, kuma mu taimaka musu da addu'a, kuma mu haɗe kanmu waje ɗaya kada mu rarraba. Mu haɗe kanmu waje ɗaya kada mu rarraba, domin haɗe kai waje ɗaya na musulmi tushe ya samu daga addinin Musulunci. Innamal mu'minina ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Annabi sallallahu alaihi wasallama dan haɗa kan duniya waje ɗaya ya yi ‘yan uwantaka a zamaninsa, ya haɗa wannan sahabi da wannan sahabi, ba su haɗu ta ko'ina ba, amma kuma ‘yan uwan juna ne. Annabi yake cewa lalle a cikinku, lalle a cikinku, kowa kowa kafin ya koma ga Allah ya tattaru san wanda zai yi da badaɗantaka da shi. Wal mar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin masoyinsa. Saboda haka da wannan dalili yake da buƙatar mu haɗe kanmu waje ɗaya. Fata'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Tabaraka wa ta'ala yake cewa lalle ku yi taimakekeniya wajen bin Allah, kar kuma ku yi taimakekeniya wajen tsallaka iyaka da kuma saɓon Ubangiji.
Allahu akbar.
Wannan hani na Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana akan wannan ta'addanci da ake yi na ba gaira ba dalili, na kisan mutane da ake yi na ba gaira babu dalili. Wallahi duk mutumin da zai iya ɗaukar makami, bindiga, wuƙa ce, wata sanda da za ta iya kisa, ya sa wani ya kashe wani, wallahi summa tallahi ko musƙala zarratin bai san Allah ba, bai san annabi ba. Domin tabaraka wa ta'ala cewa man qatala nafsan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk mutumin da ya kashe wani rai tare da ganganci cikin kisa, yana ji yana gani ya kashe shi, to sakamakon sa wutar jahannama. Wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban alima. Allah ya tsine masa kuma ya tanadar masa azaba wacce take mai raɗaɗi, ba zai iya jure mata ba. Babu ɗan adam ɗin da zai iya jurewa azabar Ubangiji, wutar jahannama ma ba mai iya jure mata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana inda tartsatsin wutar jahannama zai tartsatsu ya faɗo duniya, tartsatsi ne ya faɗo mafaɗar rana, kai kana mahudar rana, wallahi sai ka ji zafinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa man qatala nafsan, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya, faka annama qatalan nasu jami'an, kamar ya kashe duk wani numfashi ne na rai. Haka Allah Ubangiji zai tanadar masa. Wallahi summa tallahi, mutumin da zai amfani a duniyarsa ko zai amfani a lahirarsa, ba shi da iko, ba zai iya ba ya ɗauki MK47 kar ya kashe mutum 40 lokaci ɗaya. Wallahi summa tallahi, gagarumin aiki ne a gaban mu jajur. Kuma wallahi babu ruwana ba za ta yi amfani ba.
Gaskiya.
Ka ce ai ɗanka baya yi, ko ba a yi a jiharka, ko ba a ƙasarka ake yi ba, ko a wani tsallake ake yi, Wallahi ba za ta yi maka rana ba, ba za ta yi maka amfani ba. In dai wannan addinin na Musulunci muke yi, in da gaske ne kana amsa sunanka musulmi ko sunanka mumini, babu yadda za a yi wannan gabar ta kamu da ciwo a ce duk jiki bai ɗauki rashin lafiya da kasa bacci ba. To duk wani abin da ya samu kowace jiha ce, kowace ƙasa ce, kowane ɓangare ne, to mu ya shafa, sai mun tashi tsaye. Malam Junaidu, ana fahimta abin da nake faɗa?
Ƙwarai kuwa. Ai yanzu ne ma muke ganewa da faɗakarwar da kai mana ta cewa ashe mu ma akwai hanyoyi da yawa da za mu ba da gudunmawa, musamman ta yaɗa waɗanda muka ga za su aikata wannan ta'asa, ko kuma sanar da jami'an tsaro, ko kuma mu kai labarin duk wani mugu ko muguwa da muka ga suna wani ƙulle-ƙulle wanda zai sa a cutar da al'ummar ƙasarmu, ko a wane irin gari ne, ko a wane irin daji ne.
Amin.
Mummunar aƙida ko kuma mummunar ta'addanci da yake yawo a ƙasashenmu da ƙasashenmu na ƙetare.
Amin, amin.
Amma kafin mu yi addu'a mu tashi, ina ganin akwai wata gaba, akwai wata gwiwa da muka manta da ita kuma tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am. Ƙwarai, gaskiya ne.
Wacce na tabbata za ta amfane mu gabaki ɗayan mu.
Alhamdulillah.
Gaskiya, a gaskiyance bai kamata mu yi fatali da haɗin kai da zumunci da yake tsakanin mutanen Najeriya da mutanen Nijar ba.
Tabbas. Tabbas.
Ɗan Najeriya da ɗan Nijar uwa ɗaya ne, uba ɗaya.
Haka ne.
Tun usul.
Haka.
Addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, zamantakewar mu ɗaya. Babu abin da ya raba Najeriya da Nijar sai Turawan mulkin mallaka.
Haka.
Suka yanka cewa wannan ɗan Najeriya ne, wannan ɗan Nijar ne.
Haka.
Amma fa duk da haka auratayya da zamantakewa da ilimi da gudanarwa harkokin kasuwanci yana nan daram. Matsalar da muka samu a halin yanzu, ko take fuskanto mu a halin yanzu, da wasu jama'u suke son su raba tsakanin doya da manja, shine su raba harshe da haƙori. Su raba Najeriya su ce daban ne, su raba Nijar su ce daban ne. Kuma ina fatan in Allah da ba za su samu nasara ba.
Barka
Duk wannan tsogulo-gulo bai rasa alaƙa da mutanen da ake kira Yahudawa ba.
Tabbas.
Wanda suke son su haɗa tsakaninmu.
Tabbas.
Amma in Allah ya dama, ga dukkanin alamu halin da ake ciki a yanzu, abin da ya taso mana 100, wallahi 75 ya wuce, bai fi 25 ba.
Alhamdulillah.
Fata dai Allah ya ba mu rinjaye a kansu.
Amin.
Eh, sai mu addu'a ko rabbana taqabbal minna.
Amin. Amin.
Rabbana taqabbal minna wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Allah.